Sai manzo Allah ya sa muka yi sahu. Anas da marayan suna bayan Annabi, kaga sun zama su nawa? Biyu. Sabanin inda a ce shi ɗaya ne. Inda Anas ne kaɗai, Annabi zai sa shi a damansa ne. Amma da suka zama da shi Anas ne da marayan, Annabi sai sa su a bayansa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a nan yake cewa ko da yara ƙanana ne zaka ja su sallah, in dai har wa'annan yaran sun kai sinni tamyiz, in dai sun kai shekarar da yaro ya san ibada yake kuma ya san Allah yake bautawa, ba wai yana yin adungura adungura ba ne, to wannan hukuncin na idan mu biyu ne kartai ma za mu bi liman bayan shi za mu shiga, to wa'annan yara ƙananan ma bayan liman ɗin za su je. Yanzu misali wannan yaron in shekararsa 7 ne, wannan misali in shekararsa 8 ne, ai sun kai sunni tamyiz. Sunni tamyiz shine shekara 7. Idan za su yi sallah a bayana, to baya zan jera su, ba zan ce tunda ƙanana ba ne kawai su shiga dama na, a'a bayana zan jera su. Amma idan ba su kai sunni tamyiz ba fa, me yiwa ma ba su ma yi tsarki ba, ba su ma yi alwala ba, su suka fara sallah, to yanzu a nan ba zan yi la'akari da in sa su a bayana, din da suka tsaya zan bar su. Kuma Abu Malik ce sallar tayi. Abu Malik ce shi yaro ƙarami da yarinya ƙanƙanuwa wadda ba su kai sunni tamyiz ba, in suka zo za su yi sallah a duk yanayin da suka yi sallar, ya ce a hakan Ubangiji na karɓa, yana ba iyayensu lada, kuma su ma Allah yana ba su lada. Za a ga wata yarinya ta yi sallah da pant, sallah ba riga, yaro ya yi sallah ba riga. A wannan yanayin da ya sallar a haka, in dai uban baya da mai gyara, ka fara sallar yaro ya zo ya juna maka, bashi ku yi sallar, sallar a haka ta yi, Allah zai baka lada ya bashi lada. Ai bai kai sin da zai ce zai san cewa an za yi sallah sai an sa riga ba. Wani ma yana sallan ya ga dama zai fita a guje kuma. In ya gama guje-gujensa kuma sai ya dawo, kai an kai ruku'u ya zo ya bi ka. Kafin a gama sallar damewa ya yi safa da marwa guda 7. Ya je bakin ƙofa ya dawo, ya je bakin ƙofa ya dawo. Duk kuma a cikin sallar ne fa. In kai sallama yana ce ka ce assalamu alaikum, yana bakin ƙofa sai ce assalamu alaikum. Sai ce baba ni ma na yi sallama. Sallar ta yi. Eh, a hakan a yadda yake din yin san iya abin da zai iya kenan. Ya gane cewa kana sallah din wata aba ce da ma ya kamata ya kwaikwaye ka, ita shari'a tana ma san hakan. Inda yanzu yana abu kake mara kyau haka zai fara. Uban da yake shan sigari a gaban 'ya'yansa, inda wata ran tsautsayi zai iya sa ya sha sigarin ya jefa ya taka bata mutu ba, yaron zai ɗauka ya sha ya gwada. Shi yaro duk abin da mahaifinsa yake gani yake mai kyau ne, baya taɓa ganin baban shi na abu mara kyau. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa kar ka yadda kana uba kai abu mara kyau a gaban ɗanka. Shi ɗanka baya taɓa ganin baban shi zai abu mara kyau. Wani zai yin abu yaro yadda ba kyau abin da babansa, sai lokacin da ya kai shekarar da zai iya gane abu mai kyau da abu mara kyau. Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari shi ma akwai riwayar sa da yake cewa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li yusalli, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi domin yayi sallah, faji'tu fa qumtu ala yasarihi. Jabir ya ce sai na zo na tsaya a hagun Annabi. Wannan yake nuna maka ita shari'ar musulunci matuƙar ba a karantar da mutum ba, yayi abu da ijtihadin sa baya zama laifi sai lokacin da aka gaya masa hukuncin abu. Anas ya tsaya hagu, abin nan Abdullahi dan Abbas ya tsaya hagun Annabi. Ganin Jabir Abdullahi al-Ansari shi ma ya zo ya tsaya a hagun Annabi. Ka gane? Ai kaga yake nuna cewa ba su sani ba, inda sun san a dama ake tsaya sahabbai ba za su fara zuwa hagun Annabi su tsaya ba. Dan adam kuma yana abu da tunaninsa, wani lokaci da dacewa, wani lokaci da abin da tunaninsa ya gaya masa. Sai suka tsaya a hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa haka da biyari. Jabir ya ce sai manzon Allah ya kama hannuna. A ruwayar Abdullahi dan Abbas, Annabi sai ya dafa kanshi ta baya. A ruwayar Jabir dan Abdullahi al-Ansari, manzon Allah sai ya kama hannun Jabir. Fa adarani, sai ya jawo ni. Hatta aqamani an yaminihi, har sai da manzo Allah ya tsaida ni a damansa. Daga hagun ya jawo ni sai da ya kawo ni damansa. Thumma jaa Jabir bin Sakhr. Kaga yanzu a nan mutum biyu ne suke sallah. Annabi da Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Ba ku rage fankan nan ba, ba damuwa. Da Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Kaga yanzu Jabir yana hagun, Jabir yana hagun, yana daman Annabi. Daga Annabi sai Jabir.
Da Jabir dan Sakhr ya zo, faqama ala an yasai Rasulillah. Shi kuma Jabir bin Sakhr da ya ga Jabir dan Abdullahi a hagun Annabi, shi ma sai ya zo ya tsaya a hagun Annabi din, saboda ai nan ya ga mamu. Idan ka je gari ka tarar da mutane duk da jila, idan baka da jila sai ka nemi ganye sai ka makala saboda ka saje da mutane gari kada gane bako ya shigo. Ra'ayi haka ake cewa yi. Tunda ya ga Jabir a hagu, ina kamata ya tsaya shi ma? Hagu. Wanda shi ne technical ai. Nan inda na ga mutum ne ma nan zan je. Fa akaza bi aidina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama hannayen su biyun, da hannun Jabir dan Abdullahi da hannun Jabir bin Sakhr, Annabi sai ya riƙe hannayen su biyu jami'an, dukan su biyu. Manzo Allah sai ya jawo su har sai da ya maida su bayansa. Nan da yake ba mutum ɗaya ba ne, Annabi sai bai jawo shi zuwa dama ba, da yake su biyu ne sai ya ja su ya kai su ina? Bayansa. Wannan ya tabbatar maka idan mutum sun kai biyu a sallah to bayan liman suke rufewa, idan shi kaɗai ne fa to daman liman yake zuwa. Amma wannan duk muna magana idan namiji zai bi namiji sallah. Idan kuma mace ce za ta bi namiji sallah, to yanzu ba a daman ka za ka zo ka ajiye ta ku haɗa sahu ku haɗa kafaɗa ba. Akwai wanda idan aka ce ya haɗa diga-digai da matarsa a daidaita sahu sosai sosai, sallar kan a gama ta samu matsala. Haka ne? Wani kuma idan aka ba da dama da matarsa ya ce to shikenan har da budurwar shi mata kama shi ziyara za su daidaita sahu. Ka gane? Shari'a saboda ta san yadda Allah ya halicci bayinsa, mutane suna da bambance-bambance wajen halittarsu a jiki da sha'awarsu. Shari'a sai bata yadda matarka ko ƙanwarka ko mamarka ko yarka ku haɗa sahu diga digi da diga digi kafaɗa da kafaɗa in ba a yadda ba. Idan mace ce sai ta je ta bayanka, kana gaba tana bayanka tana binka. An gane? Amma idan mace da mace ne fa, dama da hagu za su tafi. Idan namiji da namiji fa, damansa, namiji da maza bayansa, namiji da mace baya za ta je. An gane? Ana so a dinga nesanta mace da maza ne saboda gudun cakuɗeɗeniya. Idan aka buɗe ƙofar cakuɗeɗeniya, ibada ta dinga samun matsala. Shi yasa kake ganin ko da a sahun Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake jan sahabbai sallah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahun sahabbai maza, daga sahun sahabbai maza sai sahun sahabbai mata. Shi yasa manzo Allah ya ce khairu sufufir rijali awwaluha. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin sahun maza shine na farko da yake bayan liman. Me yasa? Libtiadihi anin nisa'i. Saboda sahun ya nisanci mata, ba a tsammanin kana sallah hankalinka yana kan wani waje. A ga kai ga wasu maza ga wasu maza, me zaka kalla? Duk maza sun rufe hanyar. Manzo Allah ya ce wa sharruha akhiruha. Mafi sharrin sahun maza shi na ƙarshe. Me yasa? Saboda kusancin shi da mata, daga ku kawai sai mata. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha. Mafi alkhairin sahun mata kuma Annabi ya ce na ƙarshe, saboda ya nisanci sahun maza. Wa sharruha awwaluha. Mafi sharrin sahun maza kuma mata kai, mafi sharrin sahun mata shine na farko. An tambayi Ibn Baz a cikin Majmu' Fatawarsa cewa shin wannan hadisin yana nufin iya a zamanin manzon Allah ne ko har yanzu da ake da masallaci da aka shinge tsakanin maza da mata? Sai ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani shinge da aka sa, babu wani shamaki da aka sa tsakanin maza da mata. Kawai masallaci ne, maza za su shigo ta nan, mata za su shigo ta nan. Sahun maza su maza daga ya kare kawai sahun mata ya fara, babu shinge. Yace to saboda wannan kusancin da kuma fitina da ka iya faruwa, shi yasa aka kawo sharri da alkhairi tsakanin sahun farko da sahun ƙarshe na mata. Amma a lokacin da aka samu katanga mai ƙarfi tsakanin babu abin da ya haɗa namiji da mace, Kamar irin masallatan jami'o'i da ake, zaka samu akwai katanga rabi, sai huji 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 inda mata za su na jin ƙaran muryar liman. Anan Ibn Baz sai ya ce to hadisin manzo Allah na law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i was-saff al-awwal, inda a ce mutane sun san irin lada gwaggwaba da ke cikin kiran sallah da kuma sahun farko, ya ce ya zama ba yadda illa an yastahamu alai, sai dai su yi ƙuri'a. Annabi ce lastahamu alai, wala ya kai ƙuri'a akai. Ibn Baz ya ce yanzu kuma wannan hadisi ne zai dawo ya aiki, sai a ce mafi alkhairin sahun maza na farko, mafi alkhairin sahun mata fa a masallacin su shi ma na farko. Yace idan mace ce kuma za ta ja mata sallah, nan ma mafi alkhairin sahu sahun farko, saboda ai babu hanyar da mazan za su haɗu da matan, saboda akwai gini an katange. Allah ya sa mun gane. A sannan an so idan mutum zai ja sallah, wanda kuma aikin liman ne, ana so ya zama wadda za su zo kusa kusa da shi, sahun farko na kusa da shi shine a samu ma'abota hankali da zurfin tunani. Ba a ce dukkan sahun su ya zan haka ba, a'a, liyaliya ne. Manzo Allah ya ce su bi bayana, santan bayan liman wanda za su rufe, a samu masu karatu, masu ilimi, masu tunani, masu sanin ya kamata in sallah ta lalace za su iya gyarawa. An gane? Shi yasa dan Mas'udu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyaliyani minkum ul ahlami wan nuha. Manzo Allah ya ce su bibi bayana kai tsaye santa na ma'abota zurfin tunani da kuma kaifin hankali. Thumma alladhina yalunahum, sai manzo Allah ya ce wadda kuma suke bin su a hankali da tunani su bi bayan su. Thumma allazina yalunahum, manzo Allah ya ce sai wadda suke bin bayan su nan ma su bayan su. Me yasa manzo Allah ya faɗa haka? Malamai suka ce saboda idan sallah ta lalace, idan liman ya ja wanda zai ja ya sa, to ya san daga inda zai ɗora. Idan liman ya samu rikicewa a sallarsa, wanda suke bin bayan sa za su taimaka liman wajen gyara sallar. Amma yanzu idan misali tsautsayi ya sa ka jawo wani wadda bai san ta ina zai fara ba. An gane? Misali muƙaddara mutum ne bai san ya zai gyara sallah ba, masabuki ya zo ya shiga sahu, a sahun farko muƙaddara yadda alfasi yake tsantana, a ce sallah muke yi, kawai sai alwalata ta warware. A astaghfirullah, ka da alwalata ta warware, shi kuma alfasi ni ban sani ba, mun fara sallah da shi, ashe shi ma alwala dan tare muka ci alale. Nan gambo matsala ta an samu iltiqa'u saki ne ni ba. Sai ya juye ce jama'a kowan ku ya sallama, za mu sake sallar daga fari. An gane? Ko kuma idan a bakwai inda an ce ai dole abu liman. Wannan yasa ake so ma'abota hankali da tunani su bayan liman, ko da matsala ta faru za su taimaka. Akwai lokacin da magana take kama dole a sai idan liman ya rikici ma, to wanda suke da ilimi su za su iya gane wannan. Ibn Uthaymeen yake cewa idan aka samu yara wadda shekarunsu bai kai su iya nutsuwa su yi sallah ba, ya ce idan shekarunsu ya kai su nutsu su yi sallah babu wasa babu kuma, ya ce babu laifi a sa su a sahu su tsaya tare da mutane su yi sallah, amma santan bayan liman, ya ce nan a barwa ma'abota hankali da zurfin tunani banda wayannan yara. Daga bayan nan a iya sa yara a gefen dama, a iya sa su a gefen hagu, saboda haka ko da matsala ta faru ba su za a ja ba. Ba za ka ja wani yaro ya ce dan Allah ya haƙuri ba ni na yi laifin ba, ya fara bige rigar sai ya tunanin laifi ya maka gane? Amma ya ce idan yara za su yi wasa, ya ce to kada a tara su a sahu ɗaya, dan za su ta ihu suna wasa suna kokuwa suna ture-ture. Yace abin da yafi dacewa a rarraba su tsakanin manya, tsakanin Ibrahim da Abdullahi misali sai a sa wani, tsakanin Abdullahi da Alfasi sai a sa wani, tsakanin Alfasi da Muzammil a sa wani. Kaga idan suna tsakanin manya ai ba su da rumin yin wasan, dama su ne suke yin wasan ai. Wani zaka samu an fara sallah kan a gama sun yi gumu turmi biyu fa. Wallahi sallar juma'a da na yi, wasu yaran har sun fara turmin farko na tabas, sun fara cuwa akan wai wani wai ya mai ture mishi kafa, wani wai ya matsi mishi kafa, ka gane?
Irin wannan shi yasa sai muke cewa sa su a tsakanin mutane. Malam sai ya ce wa tasihu salatul ma'amumi. Gaba ta gaba. Ali al-Malik ya ce sallar mamu tana inganta idza taqaddama ala al-imam, idan yayi sallah a gaban liman tana inganta, an yi sallah a gaban liman, lakinnahu yukrahu, sai dai an kyamatar da abin da yayi. Idza kana li ghairi daruratin, in ya zanto babu larura haka kawai ga liman a nan, sai kuma ka je gaban liman ka shimfiɗa sallah ka kai sallah, sallar ta yi amma kai abin kyama. Wannan maganan malamai suna da maganganu kaman guda biyu ko uku akai. Wasu malamai suka ce duk wanda ya sallah a gaban liman fa salatuhu batila, sallar shi ta lalace, sai ya sake. Wannan shine mazhabin Imam Abu Hanifa da kuma Zahiriya da kuma maganar Imam Shafi'i, kuma shine mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal. Su suna ganin duk wanda ya sallah a gaban liman, a gaban liman sallar ta lalace. An gane? Suka ce da hujjar su na cewa ta lalace saboda gaban liman ba wajen tsayawa ba ne, bayan liman ne wajen tsayawa. Hujjar su a nan ma suka ce in muka kula ruwayar da muka karanta ta Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya nuna mana cewa gaban liman ba wajen mamu ba ne, baya ne wajen mamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kama Jabir dan Abdullahi da Jabir ibn Sakhr da manzo Allah zai maida su inda za su, ina ya maida su? Baya. Inda a ce waje gaba wajen tsaya ne, manzo Allah gaba zai maida su. Inda a ce gaban liman mamuna da hurumi a gaban liman, suka ce a ruwayar dan Abbas lokacin da manzo Allah zai ja dan Abbas, ku kula da in kama kunnen Kabiru in ja shi ta bayana in kawo shi dama na ta haka, da in ja shi ta gabana in kawo shi dama na, wani fi mun sauƙi? To me yasa manzo Allah ya ja shi ta baya? Dan yana maka cewa gaban ba gurbin mamu ba ne. Shi yasa duk wahalan ja ta baya manzo Allah ya ja shi ta baya. An gane? To sai suka ce wannan yake nuna cewa hurumin gaba ba na mamu ba ne. Kuma shi yasa aka ce al-imamu imaman li'annahu fil amami. An ce wa liman liman ne saboda ya zan a gaba, kai kana baya. A lokacin da ka shiga gaba yanzu kai ne liman, shi ya koma mamu. An gane? A sannan akwai ruwayar Abu Huraira yake cewa inna ma ju'ila al-imama li yutamma bihi, an sanya muku limami ne ku yi koyi da shi. Ta yaya za ka yi koyi da wadda yake bayanka? Annabi ya ce an sanya liman ne don ku yi koyi da shi. Iza kabbara fakabbiru, wa iza raka'a farka'u, wa iza rafa'a farfa'u, idza sajada fasjudu. Lokacin da kai kake gaban liman, ta yaya za ka ga me limamin ka yake ballantana ka yi? Lokacin da kake bayan liman ne zaka na ganin wani mataki liman yake. Akwai inda idan ba ganin liman kake ba, sallaka kai ma ka san ta samu damuwa. Yanzu mu kaddara a zamanin mu ne yanzu na speaker, ana sallah kawai sai ma ya kai rikici, sai ɗauke. Da ya ɗauke sai ka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar. Wani Allahu akbar ake? In kana gaban liman wani Allahu akbar ake? Idan mace tana bin mutane masallaci sallah sai mic ya samu damuwa ko generator ya mutu aka ƙara tayarwa, kawai sai dai ana Allahu akbar, ta ji ɗazu ana karatu, wannan wace Allahu akbar ce? A ta an ɗago daga ruku'u za a tafi sujjada ne, ko na an yi sujjadan farko an ɗago ne, ko na an yi sujjada na biyu an koma ne, ko na sujjada na biyu an ɗago ne, wacce ce ta ina za ta yi kacin sallar? Amma yanzu idan kana bayan liman, daga kaji mic yayi shi, daga ka ɗaga kai zaka san a wani mataki liman yake. An gane? To shi sa aka ce ba a yadda kai sallah a gaban shi ba saboda ba za ka san. Kuma sannan suka ce, bari mu gama to. Suka ce sannan kuma idan za ka yi sallah a bayan liman, A gaban liman. Kai ma mu yanzu alfasi, idan misali kana ni ne, kai ne, ni ne liman kuma kana gabana. Idan aka sami irin wannan rikicewar, idan kana so ka gyara sallar ka yanzu akwai buƙatar sai ka juya. Okay, to a sujjada ta biyu ki dagowa yake. Haka ne ba? Kaga yanzu ana buƙatar sai ka dinga juyawa kana ganin wani hali yake ciki. Kuma al-iltifatu fi salah muka ce makruh li ghairi darura. Juyawa a sallah ba ta darura muka ce makruhi ne. Har ma muka ce idan har kirjinka ya kauce alƙibla fa salatuhu batila, sallar ka ta lalace. Akwai limamin da ka gane wani hali yake sai ka juya sosai sosai. An gane? To ai sai aka ce kar ka je gaban maballata lura ka zo. Sannan suka ce kuma ba a taɓa rawaitowa ko da sau ɗaya. Hujjar wanda suke ganin cewa ba su yadda a yi sallah gaban liman ba, ko so ɗaya ba a taɓa rawaito a tarihin rayuwar manzon Allah ya bar wani sahabi ya yi sallah a gabansa ba. Ko so ɗaya ba a taɓa rawaitowa ba. Inda a ce yana halatta, to da wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai faɗa ba, za a samu cikowar da haka za ta faru sahabbai su rawaito mana. Ko ya ake sallah a bayan Annabi ake sallah. Wannan shine hujjojin masu ganin cewa in kai sallah a gaban liman sallarka ta lalace. To shikenan. Akwai malaman da suke ganin sallar ta yi amma da karhanci, kamar shi Aliyu al-Maliki, kuma shine fiqhun Malikiya. Su suna ga idan kai sallah a gaban liman ba tare da larura ba, sallar ta yi amma ka yi abin kyama. Kenan inda larura sallar ta yi ba abin kyama. Shine fiqhun Malikiya. Me hujjar su? Suka ce hujjar su a nan ba a taɓa samun hadisin manzon Allah ƙwaya ɗaya da ya hana yin sallah a gaban liman ba. Kun ji? Kamar yadda wayancan suka ce ba a taɓa samun hadisin da ya ce ya ba da dama annabi ya ce a yi sallah a gaba ne ko annabi ya ga an yi sallah bai hana ba, su ma sai suka ce to tunda wannan hujja ku ce ma hujjan mu ne, ba a taɓa samun hadisin manzon Allah da annabi ya hana ba. Tunda kun ce ba hadisin da manzon Allah ya ce a yi ko annabi ya yi, hadisi hadisi ne, to mu ba mu samu hadisin da annabi ya hana ba. Kuma suka ce ai muna da ɓangarori guda huɗu ne. Muna da daman liman, hagun liman, gaban liman, bayan liman. In ka yadda da sallah a bayan liman, ka yadda da sallah a daman liman, an gane? Suka ce to in dai har ɓangarorin huɗu ne, to in dai biyu ka samu daman yin sallah a su, suka ce biyun ma babu nassin da ya hana. Za mu magana a hadisin ɗan Abbas. Suka ce to ya zami da hadisin Abdullahi ɗan Abbas da manzon Allah ya ja shi ya maida shi damansa? Sai a suka ce in kuka yi maganar ɗan Abbas da manzon Allah ya ja shi daga hagu, suka ce ai akwai ɓangaren sallar da Abdullahi ɗan Abbas ya a hagun annabin ai kafin annabi ya ja shi. Ba yayi kabbara ba har ya fara sallar ba sannan manzo Allah ya ja shi ba. In a ce da sallan a hagun bata inganta ba, annabi zai ce yi sallama ka sake. Ko ai kai sallah hagu na ba, tunda ɓangaren sallar ya inganta kenan sallah a hagun ma ya inganta kenan, sallah a ɓangaren hagu ya inganta, abin da ya ba hagu dama ya ba gaban liman dama. Kamar yadda abin da ya ba wa dama dama ya ba wa bayan liman dama, to abin da ya ba hagu dama ya ba gaban liman dama. Hello Usman, ka gane yaran? Kun ji hujjar ta gaba? Suka ce suna ma da hadisi. In ana maganar sallah ta lalace, ana magana ne fa akan tsarki ko rashin tsarki, ba ana magana akan a wani gefe kai sallah ba. Ba wannan ake magana ba. Annabi ya ce uditu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Manzo Allah ya ce an bani wasu ababai guda biyar, gabani na ba a bawa kowa ba. A ciki sai manzo Allah ya ce wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahuran. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya min dukkan ƙasa, dukkan duniya ta zanto masallaci wajen sallah kuma mai tsafta. In dai ko ina wajen sallah ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, dukkan ƙasa wajen sallah ne, hagun liman wajen sallah ne, daman liman wajen sallah ne, gaban liman.
Shi ma wajen sallah ne. Eh, suka ce to hujja ta gaba, suka ce mu kalli sallah a Ka'aba. Usman, ba wanda ya isa sallah a Ka'aba sai ya sallah a gaban liman. Idan ana aikin hajji ko umra, ba kiwai Ka'aba ake ba? Idan liman yanzu yana kallon stand din ne yake sallah, ai sahun yana tashi daga bayan liman ne sai yayi cycle, yayi cycle, yayi cycle. Ka yadda wace sallah ta inganta? Ga liman, ga Ka'aba, ga Galadima yana kallon. Yanzu Galadima yana gaban su ko ba gaban su dai? A ina yayi sallah, a gaban su ko a gaban su ba? Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sannan suka ƙara cewa kuma yin sallah a gaban liman, suka ce ba zai hana ka yin koyi da liman ba. Malaman da suke wannan maganan, in ka kula a lokacin su ai babu mic da za a fara tunanin ai a mic ya ɗauke wa ya ɗauke. In dai da baki ake sallar, yadda ka san na baya, in dai muryar kaga a da babu wani ladan ai, kowa muryar liman yake ji. Suka ce in dai na bayan liman, liman zai ɗaga murya ya ji, to babu abin da zai hana gaban liman, liman ya yi magana ya ji. Suka ce ai na gaban liman ya ma fi cancanta idan shi muryarsa ɗin gaba take yi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ce sallah a gaban liman ya waro rikicin duka. Yace sallah a gaban liman yana inganta ne idan da uzuri. Ya haɗa maganganun wayannan da maganganun wayannan. Yace inda uzuri, ya ce sallah a gaban liman tana halatta. Kamar idan aka samu matsalar cunkoso a sallar juma'a. Ka zo masallaci sallar juma'a, muƙaddara nan muna sallar juma'a. To sai masallaci ya cika, haraban masallaci ta cika, inda zaka ratsa ka je bayan ma babu hanya, gashi an kabarta sallah. Za a ce saboda babu wajen da zaka yi sallah ka koma gida ka rasa juma'a? A'a. To a nan Ibn Taymiyyah ya ce ya zama larura, kaga an samu larura ai, da shi ma malam ya faɗa. To a nan ya halatta kai sallah a gaban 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 liman ma. Hakan nan sallar idi, hakan nan sallar jana'iza, akan fito da gawa kaga an cincirundo an cike layi, musamman irin babban mutuwa haka ya rasu ko malami ya rasu. Za ga kan ma a kawo gawar, sahun da zaka shiga kai ma ka sa a gaban liman zaka yi sallah. Eh, akwai da jana'iza da na taɓa zuwa, yadda ka san filin idi haka wajen ya zama. Wani babban malami ne ya rasu, yadda ka san filin idi. Dan in ka shigo layin, muƙaddara a ce za a yi sallar gawan a wajen bakin layin Jangate, tun kafin a fito da gawar daga bakin layin nan kutse kutse za ka yi kana so ka shiga, amma tun daga nan mutane an fara ƙoƙarin yin sahu. Ana Allahu akbar, mutanen baya suna su kabbara ta huɗu, an ɗauki gawar har an sa a mota. Dan lokacin da limai Allahu akbar, wannan su yi, wannan su yi, kafin wayannan su yi, wayannan su ji. Na baya suna su Allahu akbar kafin su suna kabbara ta huɗu, kafin su yi wa al'umma addu'a, an ɗauki gawa an sa a mota. To irin wannan Ibn Taymiyyah ya ce ya zama larura, babu laifin an yi sallah a gaban liman. Wannan shine magana matsakaiciya, idan da larura babu komai. Idan kuma babu larura, ya ce to kuma ayi sallah a bayan limami shine sunna. Dan wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassantar, kuma shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma akai wajen jan su ya maida su bayansa ba gabansa ba. Allah ya sa mun gane. Muhammad Usaimin shi ma kusan maganan Ibn Taymiyyah yayi cewa idan har aka samu larura to babu laifi. In babu larura to ka je baya ka yi sallah, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura al'umma kai, kuma shine falla, kuma shi fi dacewa da sunna. Mu je malam sai yake cewa wata juzu salatu munfaridan khalfas saffi. Ya halatta kuma kai sallah kai kadai a bayan sahu.
An samu ruwaya ingantacciya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la salata li munfaridin khalfa as-saff. Manzo Allah ya ce babu sallah ga dukkan mutumin da ya sallah a bayan sahu shi kadai. Jumhur sun karhanta. Imam Ahmad ya ce ba makaruhi ba ne. Duk wanda ya sallah shi kadai a bayan sahu sallar shi ta lalace. Ta lalace. Yace saboda an samu riwaya ingantacciya cikin Musnad Ahmad daga Ali bin Shayban yake cewa qadimna ala Rasulillah. Ali bin Shayban yake cewa mun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam muna baki, fa sallaina khalfa Rasulillah. Yace sai muka yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine sunnar sahabbai, sun sani bayan Annabi ake zuwa. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya idda da sallarsa gaba ɗaya, idza rajulun fardun, Annabi sai ya hango wani mutumi shi kadai a bayan a sahu, shi kadai a baya, shi kadai, ba yi da wani a tare da shi a sahunsa, kuma masabuki ne, ya tashi yana cika sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi daga inda yake sallah ya je tsaya akan shi. Fa waqafa alaihi, Annabi ya tsaya akan shi hatta qadar rajul salatahu, har sai da mutum ya gama sallarsa gaba ɗaya. Summa qala lahu nabiyallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa istaqbil salataka. Manzo Allah sai ya ce tashi ka sake sallah sabuwa. Fa innahu la salata limunfaridin khalfa as-saffi. Annabi ce babu sallah ga mutumin da ya sallah shi kadai tilo a bayan sahu. Wannan fa Annabi ya bi sallah, ka duba falalar bin manzon Allah sallah, amma Annabi ce tashi ka sake sallah ba ta yi ba, saboda yayi sallah shi kadai a bayan sahu. Akwai riwayar Wabisa bin Ma'bad, shi ma yake cewa anna Rasulullahi ra'a rajulan yusalli khalfa as-saffi wahdahu. Manzo Allah wata rana ya ga wani mutum yana sallah shi kadai a bayan sahu shi dai. Famaru an ida salam, manzo Allah bayan mutum ya gama sallar sa, Annabi sai ce wani tashi ka sake sallar, in na gama dai sai ka mun tambayar Galadima. Sai ya ce tashi ka sake sallar ka. Wani lokaci tambayin yana sa manta wasu abubuwa da suke kaina ne. Sai ya ce tashi ka sake sallar ka. Mutum ya tashi ya sake sallar sa. To wannan yasa wasu malamai suke ganin cewa yin sallah a bayan liman, shi ga Muhammad ya ce bai yadda ba, sallah a lalace take. Amma da hakan fa malamai suka ce ya halatta shi kuma wannan daban ne ke sansa. Ka yi ruku'u a bayan sahu kai kaɗai, ka taho a ruku'unce ka shiga sahu, wannan kuma ya halatta. Yanzu misali iya inda alfasi yake iya na sahu ya tsaya, inda Galadima yake a nan ya shigo daga ƙofa. In ya ce zai zo nan ya haɗa sahu zai rasa wannan raka'ar. To yayi ruku'u daga can, Allahu akbar, ya shiga sallar, yayi ruku'unsa, ya taho ya taho har ya zo sahu, wannan kuma shi kuma sallar tayi. An gane? Akwai riwayar Abdullahi ibn Zubair, yana kan mimbari, sahabin manzo Allah yana huɗuba sai yake cewa idza dakhala ahadukumul masjida wan nasu ruku'un falyarka hina yadkhul. Yace duk wanda ya shigo masallaci ya tarar da mutane sun yi ruku'u, ya ce a inda yake a masallacin ko da a ƙarshen masallaci ne yayi ruku'unsa a can. Thumma liyadubba, ya ce ya dinga tattaki raki'an a ruku'un can hatta yadkhula fi saffi, har sai ya zo shiga cikin sahu. Fa inna dhalika sunna. Abdullahi bin Zubair ce wannan abin kayi shin ma shine sunnar Manzon Allah. Da ka rasa raka'ar kayi wancan aiki shine sunnar Manzon Allah. To ya zami da riwayar Abi Bakrata, ya shigo masallaci Annabi yana ruku'u, sai ruku'u, sai tafiya a cikin ruku'un sa har ya zo shiga sahu. Da manzo Allah ya gama sallah sai ya ce wane ne yayi ruku'u a bayan sahu amma ya tattaki har ya shigo ruku'u? Abi Bakra sai ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Har ya tsorata ya ɗauka laifi. Sai manzo Allah ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ut. Manzo Allah ya ce Allah ya ƙara ma kwaɗayin riskar jam'i, kada ka sake. A wata riwaya ya ce ayyukum alladhi raka'a duna safi thumma masha ila safi. A wata riwaya manzo Allah ya ce wane ne cikin ku ya ruku'u a bayan sahu kuma ya tafiya ya tafiya har ya shigo sahu? Abubakar sai ya ce ni ne.
Manzo Allah sai ce to Allah ya ƙara ma kwaɗayin sallah, kada ka sake. A nan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya hana shi yin ruku'u a bayan sahun ba ne. Annabi ya hana shi anil jari wa adamil mashi bi qarin wa sakina. Saurin da yayi a cikin ruku'u ne wajen dab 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 dab, shine Annabi ya hana shi. Kun gane? Amma in kai ruku'un to aka taho a hankali a hankali har ka shigo sahu, baka da matsala. Kayi ruku'un kuma a ruku'un sai ka zama kana gudu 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 gudu. Suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Dan a ruwayar da Imam Tahawi ya a cikin Sharh Mushkil al-Asar ya ce wa yajitu wa Rasulullahi raki'a. Ai Bakra ya ce na zo ne fa na shiga sallah alhali manzon Allah yana halin ruku'i. Wa qad hafazani an-nafas. Yace a lokacin numfashi ya cin min kenan, yana ta wannan numfashin manzon Allah ya je ci to kada ka sake, ka in za ka yi ma tattakin, kai tattakin a nitse, ka zo ka taho, kada ka yi guje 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 guje. An gane? Akwai ruwaya da Sahl ibn Hunayf yake cewa da kala Zaid bin Thabit al-masjida. Zaid bin Thabit ya shigo masallaci, fa wajada an-nas ruku'an, sai ya tarar da mutane gaba ɗayan suna halin ruku'u. Baraka sai ruku'u, kuma dabba hatta wasala saf, sai dinga tafiya akan kafafuwarsa har sai da ya shigo sahu. Wannan sahabin Annabi Sahl ibn Hunayf yayi. Dan Mas'udu ma an taɓa rawaito shi ma wata rana yayi sahu a ƙarshen, yayi ruku'u a ƙarshen sahu, yayi tattaki tattaki a nitse har ya zo ya shiga sahu. Wannan yake nawa kenan sahabbai sun san fiqhun kuma suna yi. In a ce da laifi ne sahabbai ba za su yi ba. In hanin da Annabi yayi hanin yin hakan ne sahabbai ba za su yi ba. Shi yasa malamai suka ce tunda sahabbai suna yi, hanin na wannan numfashi da wannan hakin ne da wannan gudun da yayi. To sai malamai suka ce to yanzu kuma a nan idan mutum yayi sallah shi kaɗai a bayan sahu ta yadda babu inda zai shiga a sahun gabansa, shin yana cikin wannan hadisin ko baya ciki? Baya ciki. Ka zo ka sahu sai ka samu daga dungun nan Baba Saliu, sannu, daga inda Baba Saliu yake har zuwa inda malamin ne yake sahu ne cif cif ya cika. Idan ka zo kaga yanzu kai ne mutumin farko ba, to kuma sai aka rashin sa'a, daga ka zo ka tada sallar ka ba wanda ya zo ya juna ma har aka idar, sallar ka ta yi. Me yasa? Saboda babu wanda ya zo kuma babu inda zaka shiga. Wa Annabi yake nufi cewa an yi sallah a bayan sahu shi kadai baya sallah, shine malamai suka ce wanda yake da gurbin da zai je ciki a sahu ya ki cikewa ya sallah a sahu shi kadai shine baya da sallah. An gane? To ga wata tambaya. Idan kuma yanzu ya zama mu biyu muka zo muka tsaya a bayan sahu muka yi sallah, kuma a gaban sahun akwai inda za mu cike, sallar mu ta yi ko ba ta yi ba? Waye zai an samu wannan tambayar? Wanda ya ban ayo an samu sai ya gaya min hujjar sa na ansa. An gane tambayar amma? Mun ce la salata li munfaridin munfarid. Babu sallah ga mutum da ya sallah shi kadai a bayan sahu. Sai muka ce idan sahun ya cika yayi sallah, sallar ta yi ba? To sai muka ce idan mutum biyu ne, kaga ya zama ba shi kadai bai. Su biyu suka sallah su biyu a bayan sahu, kuma amma akwai inda za su cike. Shi sallar ta yi ko ba ta yi ba? To malam ya riga kowa daga hannu.
Dalilin da ya sa sallar ta su biyu, saboda su biyu ne suka
Yawwa. Suka haɗa jam'i?
Kamar su biyu ne suka bi wannan
Na'am. Suka bi wannan jam'in kamar su biyu ne.
kamar su biyu ne, kamar wannan wajen akwai wajen da ke sai suka haɗa wani su biyu.
Eh. Yawwa, sai suka sallar sa. Eh, sallar ta yi a fiƙihunka. Na gane. Dalili? Na'am. Kai ma a fiƙihunka kenan ba? Kai ma bari mu ji fiƙihunka. Yawwa, to kai ma ga fiƙihunka. Saboda
Bari
sau
sau kuma wannan ya ce.
Saffa. Qabahullah. Masha Allah. Sai waye kuma yake da fiqihu? Na'am.
Sallar su ta yi.
Ja na'am, to.
Saboda jam'i ya fara
Eh.
jam'i ya fara ko su biyu ne ne.
Yanzu magana sahu muke ba magana jami'i ba.
A'a, ai sun sallah bayan su biyu.
To. Eh. Eh.
Da mutum ya tashi da sallar mutum amma tun su biyu ne.
Eh. No. Abinda Matsala Isaimin ya ce ya kamata a nan akwai abin da ya kamata mu fahimta tsakanin bin jam'i matsayinsa da matsayin cike sahu. Abu biyu ne a wajen. Ya ce bin jam'i wajibi ne, shi kuma cike sahu mustahabbi ne. Kun gane bambancin? Kenan tunda an mutum ɗaya ne manzo Allah ya ce bai da sallah, yana da daman cikewa, shine bai da sallah ko? To tunda sun zama su biyun su, wancan hadisin bai shafe su ba. Ci aka yi la sata limun Farid fard shi kadai, yanzu ba munfarid ba kenan ai, sun zama su biyu ba. Bin jam'i, su bi jam'i, yanzu abin da yake kansu na bin limami na wajib jam'i sun riga su sauke shi, su cike sahu shi kuma wannan mustahabbi ne.
Sun tare da wajen illa.
Eh, ina kai ka. To sai malamai suka ce to ya za mu yi da in yanzu shi kaɗai ne ya zo ya yi sallah, akwai inda zai ciki aka ce kuma bai da sallah fa. Malamacin? To sai shine maganar ka. Kasantuwar yanzu wani na tare da shi, ai kaman jama'a ne suke sallah ba shi kaɗai ba. Abin da ya sa manzo Allah ya ce kar kai sallah kai kaɗai, inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanamil qasiya. Galibi kyarkeci ko kura ko zagi na kai wa dabbar da take ta kaɗai ne hari. Kai ɗin an hana ka ne saboda shi ɗin zai kai saurin kai ma hari. In kana cikin ƴan uwanka ɗin ai kaga akwai yamutsin da kafin ya kama da kai yayi. To shi yasa aka ce ka zama in amma larura ta sama ba inda zaka ciki, ai kai in ma muka sallar ka tayi. In ba inda zaka cike ai sallar ka tayi. Saboda ya zama larura yanzu a nan. In akwai inda zaka cike ne ka ki cewa kai sallah kai kaɗai a bayan sahu, to shi ne sallar ka bata yi ba. Wannan kuma suka ce yanzu a nan la salata adamu siha ne ko adamul kamal, nafi siha ne ko nafi kamal. Shin sallar gaba ɗaya ne bata bai ka sake? Mun kawo hadisan manzon Allah. Ko kuma sallar ta yi amma bata cika ba ne. Kun gane? Akwai sallah annabi ya ce ba ka da sallah yana nufin bata yi ba ne kwata-kwata. Akwai sallah annabi ya ce ba ka da sallah yana nufin sallar ta yi amma bata cika ba. To wanne ne a nan? Imam Ahmad ya ce nafi siha, sallar bata yi, aka ce mai sai ya ce gashi manzo Allah ya ce wani tashi tsaki sallah. Jumhur suka ce a'a, sallar taka ta yi amma ladan da ya kamata ka samu cikakke ne ka sa, saboda babu abin da yake rusa sallah sai abin da yake ahdasun wa asbab. Annabi ya koyar da wancan sahabin ne saboda akwai inda zai cike ki cikewa dan ya zama horo a gare shi gaba ya cike sau. Allah ya sa mun gane. Baba Salimu.
Wasu lokuta za ka ga sukan ci ba kuma su sai kuma zan iya ɗauki mutum za ka masu su kyau.
Shi sahu asali idan za a yi sahu musulunci ya tsara ka tsaya ne don faɗin kwankwasanka. Shine tsarin sahun musulunci. Mala ya ce wa yukrahu tafriqu sufufi min ghairi daruratin. An kyamatar da a rarrabe sahu in ba da larura ba. Tsakanina da Malam Usman akwai gap, tsakanina da shi da wannan akwai gap, tsakanin shi da Malam Gamba akwai gap, ba a so. Idan akwai larura ta sa za a rabe sahun, to yanzu a nan kuma ad-darura tubihul mahzura. Muqaddara na yawwa, kaman yawwa, barakallahu fikum, kaman lokacin da ake yin siyasar duniya ɗin nan. Eh, waye ce ma an yi corona? Ka gane? Ba kaga an ce mu ba da social differences ba? Dole mu yi aiko. Yanzu kaga sai ku yi buɗe mashriqaini. Sai kai ka zama kana can, wani yana nan, wani yana nan, 5 5 meters, wani yana nan. Yanzu a nan idan an tabbatar da za a ɗauki cuta, to yanzu a nan ya zama larura. Ko kuma mutum ne yana da gulando a ƙaramin yatsansa, ko yana da wani ciwo a nan ƙafarsa, idan za ka haɗa sahun da shi za ka fame mai ciwo, yanzu a nan sai ka ba da gap. An gane?
Ko kuma mutum yana da wani illa a jikinsa da in ka yanzu kamar misali man Gambo ya sa farin kaya, Malam Usman makanike ne, ya zo da baƙin mansa, ya haƙuri ya haƙuri, yau na shigo gonar su mala ya'u. Yau ya zo sallah da kayansa baƙi ƙirin. Eh, akwai masu yi. Eh, akwai wanda na mishi Allah ya sani ma. Na sa farar shadda taron Juma'a, ya zo yayi an ta kabbar sallah, ni ban sani bai zo tsaya a gefe na. Ina gama ya mun condemn in gefe ɗaya. Na ce sai yanzu ya ce afwan afwan afwan. Duk sana'a ce. Haramun ne wallahi, ba kyau. Yanzu kaga idan zaka ɓata mutum kaya sai ka ja jikinka. In ba larura to wajibi a rin sau. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqbalu alaina bi wajhihi qabla an yukabbir fa yaqul. Annabi yakan juyowa in an tare kama, Annabi zai juyo da fuskar sa ya kalli sabai gaba ɗaya kafin ayi kabbara. Manzala sai ce tarasu wa atadilu, ku daidaita, ku daidaita sahun ku gyaggyara, ya zamanto ka hau seti, kowa ya hau layi. Ana so ku yi sahu ne, manzo Allah ya ce kamar yadda mala'iku ke yin sahu a gaban ubangijinsu. Sai sa manzo Allah ya ce sawu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata sufufi min tamami ta ta min iqamati sala. Daidaita sahu na daga cikin cikan sallah, na daga cikin tsayuwar sallah. Ba a yadda ana sahu a zigzag ba. Allah ya fi iyayenmu. Da masallatan da muke sallah kafin sunna ta yaɗu tabbazu sosai, zaka sai idan ana sallah a masallaci gagara gane kaman gidan gada, kowa abin shi daban. Wani za a gan shi yanzu idan wannan bakin layin ne, wani a ga layin bakin farko, wani a na biyu, wani har ya kan tile ma. Allah, wani a nan sosai fa, wani ana sallah ma ya ɗaukan kurtu yana kaki. Eh, ba haɗa kafa kwata-kwata, wani na baya, wani na gaba, yana gaba, yana baya, haka. Eh, lokacin Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.